Inda kuke a faɗin fatan kun wuni lafiya. Insha Allah yau za mu tattauna akan rikicin siyasar Najeriya, yadda al'amura suka ƙara rincaɓewa sha'anin siyasar Najeriya a wannan lokaci, a daidai lokacin da kuma ainihin wato 'yan ta'adda suke ta kai hare-hare ta ɓangarori da dama. Mafi akasari 'yan siyasan nan ainihin a hali yanzu kusan sun fi mai da hankalinsu akan ainihin wato abubuwan da suka shafi wato siyasoshinsu da yadda za su kulla ƙawance da sauran jam'iyyun adawa da komawan wane zuwa wata jam'iyya kaza. Ainihin wato a daidai wannan lokaci kuma ainihin wato talakawa suke ta gudun hijira da kuma ake ta yawan kashe mutane da sace mutane da sauransu. A daidai lokacin da 'yan Boko Haram ainihin wato suke ci gaba da cin karensu ba babbaka, ISWAP a tafkin Chadi, ainihin asalin Boko Haram a dajin Sambisa. Sai su kuma ɓangaren Lakurawa a jihar Sokoto da kuma yankin Nafa, su Bello Turji, Zamfara, Neja, Kebbi, Katsina da kuma ita kanta jihar Sokoto ɗin da wani ɓangare kuma a jihar Kaduna. Haka zalika a daidai lokacin ne kuma rikicin ainihin wato matsalan addini ko kabilanci yake ƙara laƙume rayukan mutane a jihar Plateau State da jihar Benue. A daidai wannan lokaci kuma ainihin wato su ma sun fara kidnapping, musamman a jihar Plateau, ainihin wato suke karɓan kuɗaɗe masu yawa ko kuma suke saka kuɗaɗe masu yawa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu dai a lokacin da ya ɗauki mulki ya yi alkawarin ainihin wato inganta rayuwar 'yan Najeriya da kuma ainihin wato tattalin arziki da tsaro da sauransu. Amma yau sai gashi nan kama daga shugaban ƙasa zuwa gwamnoni, mafi akasari za ku ga wato sun fi mai da hankalinsu akan ainihin wato rikicin siyasansu a wannan lokacin namu na yanzu. Rikicin wannan siyasa ainihin wato ya zo daidai lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ake raɗe raɗin komawansa jam'iyyar ainihin wato APC, wanda yake kuma an sha ɗagawa, ana ta ɗagawa har zuwa yanzu ana cewa ana zawarcin shi mai gidansa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai bidiyon da ya yi ta yawo ainihin wato na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya yi ta bayani akan cewar aje a ci daɗi lafiya. Yanzu ciyamomi 32 zuwa da uku ainihin wato su kansu sun fito suna cewa suna biyayya ga Kwankwaso, ga jam'iyyar NNPP mai littafi da mai kamar, suna dai biyayya da shi. Amma na suka ce Kwankwaso ya ce su je su ci daɗi lafiya kuma za su je su ci daɗin yadda ya kamata. A daidai wannan lokaci kuma a jihar Kaduna ainihin wato rigimar siyasa yake ci gaba da kamari a ɓangaren tsohon gwamna da kuma Malam Nasir El-Rufai da kuma ainihin wato shi Malam Uba Sani. A yanzu daidai lokacin da kuma suka raba ainihin wato tafiya, suka raba jam'iyya, ainihin a daidai lokacin da suka kasance cewar suna tafiya hanya daban-daban. A daidai wannan lokaci kuma ya kasance cewar ya zo a daidai wannan lokaci aka kasance ya kasance cewar ainihin wato siyasocin din a jihar Niger da sauransu da sauran ɓangarori da dama, ainihin wato musamman a arewacin Najeriya, sai ya kasance cewar a wannan lokaci yanzu a matsalan tsaro yake ci gaba da kamari, yake ci gaba da laƙume rayukan mutane. Amma har izuwa yanzu 'yan siyasan nan suna ci gaba da cin karensu babu baka, kuma suna ci gaba da ainihin wato sauya sheƙa na jam'iyyu. A wannan lokacin ne ake kuma raɗe raɗin cewar tsohon gwamnan jihar, ainihin wato tsohon gwamnan jihar Sokoto, ainihin wato Tambuwal da sauransu, ainihin wato za su koma ADC. Akwai su dai da dama waɗanda ake ganin ainihin wato za su iya komawa ADC, kamar yadda Dino Melaye ya ce, sanatan Kogi, tsohon sanatan Kogi ya ce ainihin wato APC ta sayi PDP, APC ce ta wargaza PDP, domin yanzu PDP ba a magananta, ainihin wato APC ta riga ta saye ta. Insha Allah masu kallon sauraro, akan wannan maudu'i ne za mu tattauna. Rikicin siyasar Najeriya yana ƙara ainihin wato yana yin tsami tsakanin manyan 'yan siyasa, kuma yanzu mun shiga 2026, Ƙarshen wannan shekara za a fara kaɗa gangan siyasa. Cikin 2027 ainihin wato za a gudanar da zaɓen ainihin wato shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu da sauransu a faɗin Najeriya. Yanzu kenan, tun yanzu kenan 'yan siyasa sun fara mantawa da talakawa, ainihin wato suna ci gaba da ainihin wato gyara siyasan su kenan. Akan wannan maudu'i za mu tattauna. Wannan lamba da Injiniya Adamu Sado ya saka, a kanta ne za ku turo da maudu'in ku, ƙarin bayanin ku ko tambayan ku ko kuma ƙarin bayanin ku a cikin wannan shirin namu insha Allah. Madalla. Malam Isa Naira, assalamu alaikum, barka zuwa.
Ya barista, da fatan an wuni lafiya.
Barka da isowa.
Lafiya kalau, ya gida?
To madalla.
To masha Allah.
Malam Abubakar Malami, barka da isowa. Abdulkadir Malami.
Barka dai barista. Ina gajiya?
Barka da zuwa.
Ya gari?
Alhamdulillah.
To da fatan kowa da kowa na nan lafiya kamar yadda muke nan lafiya. Wannan kuma maudu'in da za mu yi, Ubangiji Allah ya ba mu ikon faɗar abin da ka San abin da ya dace.
ya dace.
Ka san ita magana wani za ta yi masa daɗi, wani ba za ta yi masa daɗi ba. To haka Haka rayuwa take.
Dama haka ne ai rayuwa.
Madalla.
Ok, madalla. Malam Abubakar Adamu, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Alhaji Haruna.
Barka da zuwa.
Barka na daga nan kai ga Alhaji Isa Naira a gefe, ga Alhaji kuma Malami Abdulkadir. Dukanmu yana mana fatan alheri da kuma godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon shigowa wannan ɗaki mai albarka na gidan wannan talabijin namu na Hausa Bakwai Tauraron Al'umma mai albarka. To haka ma masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, wanda lokaci ba zai ba da daman da za a ambaci suna ɗaiɗai da ɗaiɗai ba. To duka muna musu fatan alkhairi da wannan zama, da fatan kuma za su ba mu gudunmawa a kai. Inda muka yi kuskure duka muna fatan Allah shi yafe mana, inda muka yi daidai Allah kuma shi amsa mana. Saboda magana na siyasa magana ne da ke cike da ƙalubale. Duk wanda ya ji mun yabi gwanin shi, to haka Allah ya ƙaddara, kuma daidai da fahimtar mu kenan. Ba wai gwanin ne ya turo mu ko ya san da zuwan mu ba, a'a. Hakan kuma ka ji mun faɗi aibin gwaninka, to shi ma ba ya san da zuwan mu ba ne ko ya turo mu, a'a, abin da muka fahimta da shi to shi ne muke faɗa a nan, tun da fili ne kawai na tsage gaskiya. Alhamdulillah.
Na'am. Madalla Malam Abubakar, da fatan masu kallo da sauraro za ku bibiye mu a kan wannan lambar da Injiniya Adamu Sado ya saka, insha Allahu za mu kasance tare da ku. Zan fara da kai Isa Naira. Duba ga ganin cewa mu fara daga arewacin Najeriya ko kuma Najeriya gaba ɗaya ko kuma jihar Kano. Duba ganin cewar a hali yanzu ainihin wato 'yan siyasa suna ci gaba da gwagwarmaya a tsakaninsu. Yanzu dai har izuwa yanzu komawan Abba jam'iyyar APC ya ci tura, a daidai lokacin da kuma ciyamomi suka amince, mafi akasarinsu suka amince da sauran makaraban gwamna, sai ya kasance cewar kusan ana ganin wasu suna raɗe-raɗin cewar kamar 'yan jam'iyyar NNPP a jihar Kano sun ci amanan Kwankwaso, duba ganin cewar yadda suka yaye ma Kwankwaso baya suka bi ainihin wato mai girma gwamna. Ya nuna cewar kenan wato wanda yake a kai ko kuma wanda yake a zamaninsa, wato wanda ake ci a zamaninsa, ake a samu abun da ake so a zamaninsa, ya nuna cewar kenan da shi ake tafiya. Me matsayin ainihin wato siyasan jihar Kano, musamman na gwamnatin Kwankwaso da Abba, yanda har izuwa yanzu komawan kuma ana ta raɗe-raɗe, amma an ce Ganduje ya dawo, dama shi an ce shi ne ake jira, to har izuwa yanzu dai ana ta raɗe-raɗin komawan ɗin. Ta ya kake ganin wannan siyasan yadda ta ɗauki hazo? Kuma a wani bayani kuma an ce wai ana zawarcin Kwankwaso har zuwa yanzu domin ya koma APC. Shi kuma ya ce idan ba a bashi matsayi na ɗaya ba, in dai har zai koma wani jam'iyya, to sai dai a bashi matsayi na biyu. Kana ga kenan ina so in zai koma APC a yi mashi alƙawarin mataimakin shugaban ƙasa ko kuma menene?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
To ya barista, maganar siyasan Kano siyasa ce daman mai ƙarfi, saboda ba inda ake buga siyasa ta ɗauki zafi sosai irin na jihar Kano. A kowace daban take. Saboda na farko ka ga daman jiha ce yanzu ta fi kowa Al'umma, kuma jiha ce ta manyan 'yan kasuwa, kuma jiha ce ta wayayyu. To isa ka ga ala kulli halin ita siyasanta daban take. To amma abin da yake faruwa yanzu shi kaman maganar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamna, tsohon minista, tsohon sanata. Wato shi a harkar siyasa shi ya san me siyasa tun da ba tun yau yake yin ta ba. Tunda yana siyasa tun zamanin SDP da NRC, kai dai siyasa ya daɗe yana buga. To abin da yake faruwa, in ka duba matsalar Abba da Kwankwaso yanzu, ka yi tambaya kan wai duk wanda yake kan gwamna kana ganin kamar shi ne yake da fawa. Haka ne mana. Ai ba sai ka ce wai kama ba. Ai shi mulki wani abu daban ne, kujera ce. In ka hau to wani abu daban ne. Ai duk waɗanda suke gefen kan nan, kowa shi yanzu a ƙasan ka yake. Yasa ga yanzu shi ake ce masa shi Kwankwaso jagora. Ina fata ka gane. Amma yanzu ai Abba a jihar Kano shine shugaban kowa. Ina fata ka gane. Babba da yaro, mace da namiji. To wannan matsalar nasu kuma in ka duba ita kanta abin da yake faruwa a jam'iyyar tasu, kaga su kansu suna da matsala a jam'iyyar tasu. An ce ma an kore su a jam'iyyar da suka ci kujera. Ina fata ka gane.
Haka ne.
Kuma suna kotu yanzu haka nan suna shari'a.
Haka ne.
To in ka duba shi Abba ya yi hange ne saboda ya riga ga lokaci ya kusan ƙurewa na maganar zaɓe da
rigiman jam'iyyar tasu kenan.
Tasu. Kuma an fito ƙarara an gaya duniya an kore su, kuma hakan ne an kore su. To kaga yanzu da su je su bi babu isa kaga yake shawartar jagoransa. Kuma ba tun yau yake shawartar, tunda akalla an ce Abba yana ganawa da jagoransa mai gidansa ya kai kamar wata 6 suna tattauna kan wannan maganar. To shi kuma menene yake dubawa? Shi jagora ya riga ya yi ɓaramɓarama a Najeriya akan irin bayanin APC, magana daban-daban. Tunda ya ce wanda ya koma APC ma ya ce mahaukaci ne.
Wato kushe APC.
Ya kushe APC, ya nuna jam'iyya ce da bai kamata ma, yace duk mutum mai hankali bai kamata ma shiga jam'iyyar APC ba.
Haka.
To kaga duk mutumin da ya fito irin wannan maganganu daban-daban, wanda kuma kamin zo wannan maganganun, in ka duba lokacin da Tinubu ya ci mulki, ya bi Tinubu a Faransa, ya je sun gana. Ya bi Tinubu a ina ne?
Ana zargin cewar ya yi zawarcin mukami.
Barin gaya maka, Barin gaya maka, ba maganar mukami bane. A lokacin ana shari'a a jihar Kano. Maganar jam'iyyar su, maganar takarar gwamna, suna matsala da su da Gawuna. To in ka duba tunda kotu na ɗaya, na biyu an ci su shari'a. Kotun Supreme Court ƙarshe da kashi shi Allah ya sa wannan ake jira. To kaga tunda a na ɗaya, na biyu an ci su. To gana da suka yi da Tinubu da ya bi shi Faransa, ya zo kuma ya bi shi bila cikin gida, duk suka gana. To al'umma akwai alƙalaman da suka fita wannan an tabbatar akan wannan alƙawari ne suka yarjejeniya tsakaninsu akan Tinubu zai iya bar musu kujeran amma za su koma APC. Ina fata ka gane. Yana daga cikin ƙarfin da ana ganin alƙawarin da aka yi kenan, yarjejeniyar da ka ga a Supreme Court, tunda shugaban ƙasa kowa a hannunsa yake. Ana ganin shi riga ya ba da dama alƙali akan ya miƙa musu, babu matsala. Amma ba da haka ba, a can din ma ana ganin tunda kotu na ɗaya, na biyu an ci su shari'a, a can za a gama da su. Ana ganin akwai wani alƙawarin. To me yake faruwa yanzu? Ni a na hangen nesa, tunda kaga Abba yayi yayi, Kwankwaso ya ƙi miƙa wuya akan yana ganin ɓaramɓaraman da ya daga baya, tunda ɓaramɓaraman nan daga baya ita. To shi kuma Abba na ganin alƙawarin da aka yi yawa to shi kuma Abba na ganin alƙawarin yake so ya cika, saboda sun ɗauka an bar masa kujera, kuma ga irin ƙoƙarin da yake yi na gudunmawa, yana ganin kuma shi yanzu matsalarsa menene?
Daga baya. Kenan ya manta alƙawarin da aka yi kenan.
Yana ganin al'ummar jihar Kano su suka zaɓe shi, to yanzu su zai farantawa ko kuma jagora zai faranta, ko kuma a'a, ƙungiyar Kwankwasiya zai faranta? Tunda kaga yanzu ƙungiyar Kwankwasiya ma suna Allah wadai. Na farko kenan. Kaga na biyu, shi kansa Abba ya riga san wannan gwamnatin, duk da yana biyayya a matsayin jagora, ya san sun riga sun yi taɓargaza a farkon hawa kujera. Wanda kuma hawa kujera ne da ya hau a farkon nan, ko kwankwanto babu, al'umma sun riga sun san akan matsayin jagora ne sa shi wannan taɓargazar da ya sa shi ya rusa masallacin Idi, su Daula Hotel, su matsalar masarautar nan duka. Ina fata ka gane. Yana daga cikin jagora ne sa shi wannan matsalolin, wanda yanzu kuma Ta riga ta kai wuya, babu wata mafita. To yanzu Abba yana neman ya zai ya gyara.
Ya wanke kanshi.
Ya wanke kanshi. Ina fata ka gane. To na biyu, a yanzu ka duba su kansu ciyamomi waɗanda dukkan naɗa su aka, tunda ba wanda aka yi primary election. Ina fata ka gane, daga 'yan majalisun na jiha gaba ɗayansu.
Ɗorarru ne.
Ɗorarru ne, naɗi ne kawai suka yi. Kai ne za ka yi local government kaza, kai za ka yi local government kaza na ciyama. dan majalisa maka Yawwa, to kaga yanzu a tafiyan da ake yi, dole ne tunda Abba ya nuna musu ga ne ke, dole za su bi shi, saboda in ba su bi shi ba, su ma za su bi babu.
Saboda aikin da kai ma jam'iyya. Ba za su bi jagora ba, ba shi ya naɗa su.
Jagora shi ke da gwamnati?
Jagoran shi ya naɗa su ai.
Ai jagora, abin da ke so ka gane, ai shi kansa ya riga san ai siyasa abin da ta gada ne, tunda shi ma irin wannan abubuwan ko da bai yi ya kai wannan ba, shi ma ya yi a baya, saboda shi kansa da ya hau kujera, kamun ya hau ai zai duba ga su waye suka dasa shi. Tunda lokacin a 99 ai primary election aka yi, kuma Ganduje ne ci zaɓen. To ina fata ka gane. Amma manya lokacin da yake suna nan, irin su Abubakar Rimi, irin su Aminu Wali, irin su Ti Gwarzo, ga su nan dai manyan jihar Kano, su Bashi Tofa, aka zauna aka ce to shikenan, ku je ku sasanta kanku ɗaya ku fito. Suka je suka gana tsakaninsu da Kwankwaso da Ganduje. Ganduje, Kwankwaso ya roƙi Ganduje, bar mini ni in yi gwamna, kai mu mataimaki. Yarjejeniya kai. Ina fata ka gane. To in ka duba wannan yanzu daga baya da ya hau kujera, shi kansa Kwankwaso ya kare da waɗannan mutanen, ya nuna su ba komai ba ne.
Kenan ya nuna kenan shi Kwankwaso baya bi sai dai a bi shi.
Yawa, to matsalar Kwankwaso kenan. To tunda ya samu wancan damar ya kubuce, aka ɗora shi ya tafi, to yanzu shi ba zai iya bin kowa ba ne a Kano, shi dai shi a bi shi. Ina fata ka gane. To kaga wannan ko akwai matsala a harkar siyasa, saboda dole ne sai kana da yan shawara da kuma ya tafiyar mulki zai tafi. To yasa yanzu ni ina ganin a tafiyar da ake a rayuwa yanzu, ni ina ganin Kwankwaso na ga bai taba shiga bakin ciki irin na wannan karan ba, dan yanzu yana cikin tashin hankali, saboda in ma bai bi ba, in ma bai yadda ya bi su ba, waɗannan kamar yadda kaga sun yi niyyar nan za su tafi abinsu don kujerar su kenan ba, saboda duk kasuwa ce ta biyan buƙata, ba aiki ba ne wani aikin dan Allah. Ina fata ka gane, harka ce ta neman duniya. Ina fata ka gane. Yawa, to abin da ake tafiya kenan a ciki.
Ya ce a ci daɗi lafiya, za a je a ci daɗi.
Ana suna ci yayi, shi ba ya ci nasa rabon ba.
To madalla, za mu dawo kai insha Allah. Malam Abdulkadir Malami, a daidai lokacin da 'yan ta'adda suke ci gaba da kai hare-hare a North East, a arewa maso yamma da arewa maso gabas, 'yan Boko Haram da 'yan ISWAP a tafkin Chadi da kuma ainihin wato Sambisa suna ci gaba da cin karensu ba babbaka. Idan ka koma kuma ɓangaren arewa maso yamma, Sokoto, Lakurawa, Katsina, yankin Nafin, haka zalika Zamfara, Kebbi, Kaduna, Niger, da ainihin wato wani ɓangare ma kuma daga ita kanta jihar Kano din bata tsira ba. A jihar Bauchi jiya an sace makiyaya guda shida, ainihin wato kuma har izuwa yanzu wa'anda suka sace, ainihin wato suka kidnapping din mutane a cikin watan da ya kare a jihar Plateau State, har izuwa yanzu suna neman kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe ainihin wato akan su. Ga rikicin jihar Benue yana ci gaba da ainihin wato maganar ƙabilanci da addini da sauransu. A hali yanzu kuma shugaban ƙasa da gwamnoni har kamar a yanzu da alamu kamar sun fara buga gangan siyasa, duba ganin cewar yanzu matsalan wa zai sauya sheƙa, kawai suna ta zawarcin 'yan jam'iyyun adawa domin PDP kan sun gama da ita, sun kashe PDP kamar yadda Dino Melaye ya ce, APC ta sayi PDP ta wargaje. Domin zuwa yanzu in ba kamar irin su Sule Lamido ba, kamar shi Tambuwal din ba, kamar wane ne, zuwa yanzu ba su fi ɗaya biyu ba, kuma ana zargin kamar shi Wike dama shi ya fara wargaza PDP. Kai ya kake ganin al'amari ya 'yan Najeriya za su kasance a hali yanzu a wannan shekara da muka shiga, duba ganin cewar mafi akasarin jagorori sun mai da hankalinsu akan ya za su yi su gyara siyasansu, kusan sun ɗauke hankalinsu akan ainihin wato matsalan al'umma, society, matsalan talakawa?
To, salamu alaikum. Wato barista, sha'ani na matsalar tsaro da Boko Haram ba kowa ba ne illa waɗannan mutanen da suke Goge-goge suke ADC, suke APC, suke PDP, su ne babban matsalolin waɗannan abubuwa. Saboda menene? Su duka suna cin moriyar wannan masifar. Saboda me yasa? Suna amfani da ita don siya wani yarfe. A yanzu kaga da an wa PDP yarfe akan Boko Haram, matsalar tsaro. Yanzu kuma ga wani yarfe ya shigo a mulkin APC, shi kuma na kidnappers da sauransu. To, yanzu idan ka dubi wayannan abubuwa, za ka duba ka gani su waye kuma. Idan ka dubi yanzu, kaga jihar Kano kwanan nan ta shiga cikin wannan matsalar na daka tsalle da sauransu, aka fara magana, aka fara wannan matsalar rikici. To idan ka dubi jihar Sokoto, an jima suka samu matsala, wanda da asali a guri ɗaya ake yi, ake wannan Zamfara ne. Daga Zamfara abin ya kwaranyo ya shiga Katsina, da Katsina da Kaduna da Niger. To yanzu wayannan duk inda 'yan siyasar Arewa take, inda duk wani ɗan siyasa na Arewa yake a yanzu, akwai irin waɗannan abubuwa. Wannan na wannan, wannan na nan, kowa na ganin yanzu. To idan ka dubi duk maganar nan a cikin 'yan siyasan nan fa da yanzu suke fama, suke yawo, idan mutum ya dubi yadda ake tafiyar da siyasa, sai i baka talaka za ka ba wa kansa, ka ba shi tausayi. Saboda a duk 'yan siyasan nan ƙarya ne, ba mai son talaka, babu wani mai son talaka a ciki. Yanzu ta kansu suke yi. Menene yanzu kowa idansa ya rufe, suna neman mulki. Saboda menene? Yau idan ka dubi, na gaya maka, barayin da suka yi sata a mulkin Buhari suka zo nan ba a yi da su ba, sun tattara sun koma ADC. Na PDP suna ADC. Yanzu hankalinsu ya taso, yanzu da ita wannan gwamnatin da su yanzu faɗa za a yi.
APC yanzu ta wawuri kusan gwamna 30, tana so ta karar da ta karɓe shidan da suka
Duk waɗannan gwamnonin da kake gani ba za su kai ta ba.
Ya taya ba za su kai
Me isa? Ai wa'ancan su ma suna shiri. Duk wani wanda ka sani a ciki yau, idan ka dubi ADC, su waye a ciki? Wa'ancan na PDP da ake ta ihu su ne a ADC.
Ka san a zaɓe
Yanzu ɗauko maka wani abu guda ɗaya. Yanzu ka ɗauko Atiku, ya fita PDP sau uku ko sau huɗu.
Yana dawowa.
Yana dawowa. Ya fita farko, ya je ya takara farko da su Buhari, ya kafa jam'iyya, aka tafi, ya je bai ci ba, ya dawo, ya zo ya takara da Jonathan, aka kada shi. Ya zo ya kuma fita, ya koma APC. Ya je da aka yi da kanan, ya kuma fita, ya kuma dawowa PDP, ya zo ya kuma takara da Tinubu. Yanzu gashi ya kuma fita, yanzu ya yi ADC. Duk akan menene? Idansa ya rufe, yana son mulki. Yau ga su 'yan Rufa'i, su suka tallata APC, ba abin da su faɗa ba, duk wani baki sun faɗa. Yau ga sun dawo suna shafa mata, wai yanzu ADC ce ta aljannar duniya a gurinsu. To idan ka dubi matsalar siyasa da ake fama da ita, na gaya maka, 'yan Arewa su ne matsalar Najeriya. Babu wani ɓarawo da ya wuce 'yan Arewa. Duk wata sata su ne.
Yanzu ya kake ganin handaman da APC take yi ma gwamnoni 30 yanzu take da su, saura shida? Ka ce kuma wai, ka ce kuma ba za su kai labari ba.
Ai
Abdulkadir Malami, ka san zaɓen Najeriya kowa ya san cewar ba amfani da ƙuri'an talaka, kuma ana amfani. Me yasa Tinubu yake ta ƙoƙarin zawarcin gwamnoni? Domin menene? Ba ka ganin cewar yana so ya kakkame gwamnoni domin gwamnoni su za su kawo musu jihohi anjima?
Ai gwamnoni Tinubu ya riga ya kama su. Duk wani gwamnan da yake Najeriya, da na APC da na ADC da hatta shi kansa
Abba.
Abban, a kama suke. Kuɗin da ake zagin Tinubu ya cire Bayan ya ci bashi, kuɗin da ake magana na man fetur Da i janye wannan kuɗin, ribar duk gwamnonin nan ya ba su.
ci bashi. Man fetur yana ci gaba da ba su.
Ba wanda bai ba ba, kuma yana ta ikirarin cewa in ya zo jiha zai tambayi Kuɗi da na baka kaza, me kai da shi?
Me kai?
To a nan ne za a yi tone-tone. Wanda bai yi ba, wanda aka bashi, wani aka faɗi kuɗin da ya ci, sai ya kasa shiga state ɗinsa ya yi wa mutane magana in bai aiki ba. Saboda haka wannan shine kaga yanzu duk wani gwamna da kaga yana ta wani ihu, yana ta fama da president, an bashi. Wayancan kuma suna nan suna ta tara kuɗi za su yi yaƙi da Tinubu. Abin da yasa kake gani wannan siyasar da za a yi ta yanzu da ake yi, Tinubu ɗan siyasa ne, kuma duk wannan sharrin da ake na siyasa ya sani, kuma ya iya, kuma yana da kuɗi. Kamar yanzu da ake wani maganar ADC, ake wani maganar 'yan takara, ba ɗan takarar da ADC da zai iya kada Atiku. Ƙarya ne.
A tsaye da 'yan takara.
Eh, a tsaye da 'yan takara, duk yadda za a yi shi zai ci.
Kana ga kenan Atiku ya tafi da Tinubu zai iya kai labari?
Yanzu shine yanzu tafiyar da ake yi. Ai yanzu babban maganar inda za a tsaya a takar a neman shugabancin ma za a zo a yi ta. Don menene? Yana cewa idan aka kada shi, ai siyasa ya yi, idan duk wanda ya kada shi zai bi shi. Ya za a kada shi? A duk ciki ba wanda ya fi shi kuɗin da zai iya sakawa, duk abin da zai iya sakawa a gurin yaƙin neman zaɓe na delegate. Zaɓen nan da ake delegate ne. Delegate ɗin nan ba wani ilimi ba ne.
Haka ne, hanya ne.
Hanya ne za a zo a ɗauke ku, a zo a ce ku zo ku zaɓa. Saboda haka idan aka zo aka tara ku, aka ba ku dala, dan ran da za a yi wannan zaɓen ba za a yi zaɓen naira ba, dala za a fito da ita. Su Kwankwaso almajirai ne a siyasa. Menene su ma an ba su kuɗin zubawa suke, ko ba haka yi na wancan aka yi da shi ba? Eh, aka ba shi ya cinye, aka dawo da shi da Atiku yanzu ne suke
A wannan lokacin ba an ce ana zargin Sule Lamido ne shine bai saki kuɗi ba?
Sule Lamido ma Da Sule Lamiɗan da Kwankwason 'yan siyasa ne wanda suke da suka yi tsohuwar jam'iyyar tun wanda Buhari, tun wanda shi Babangida ya fara rusa su, SDP da NRC.
shine aka ba kuɗin kamfen a
Wannan jigon wa'annan abubuwan da suka shaƙa su ne har yanzu. Saboda haka yanzu maganar da ake yi yanzu, kamar yanzu wannan maganar da ake na jihar Kano, ai abun mamaki, abun kunya ne, ba daga Kwankwason ba, ba daga Abban ba. Saboda kaga idan ka dubi yadda ake tafiyarwa, sai ka ga siyasar ma da ake yi, talaka shine shashasha.
To, za mu dawo a kai. Malam Abubakar Adamu, akwai wa'ansu wanda suke kiran 'yan Najeriya akan cewar 'yan Najeriya kaji ne. Da zaran yanzu kowa za ka ji na "Wayyo Allah, wayyo Allah, mulkin Tinubu, wayyo Allah." Amma kuma abun haushi, abun bakin ciki, za ka ga idan lokacin kamfen ya zo, ƙaryar da aka yi, ƙararrayin da 'yan siyasa suka yi shekara 4 da ya wuce, 'yan Najeriya su shi me yasa suke da mantuwa akan irin wa'annan ƙaryan ɗin, kuma ba su da ajanda na cewar an ce za a yi mana kaza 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 kuma ba a yi ba, me yasa ba a yi ba, ko kuma me yanzu me za a yi mana? Babu wannan ajanda. Mafi akasari 'yan Najeriya ba su da ajanda da 'yan siyasa, abu na farko. Abu na biyu, mafi akasari za ka ga suna mantuwa lokacin da ake mulkansu suna "Wayyo Allah, suna wayyo Allah." Amma kuma abun haushi, idan lokacin zaɓe ya zo, taliya da turmin atamfa da 'yan naira 2,000, 3,000 haka za a yi ta sayan su a rumfunan zaɓe da sauransu. Shi yasa kuɗi yake fita, kowa yana tara kuɗi. Yanzu daga wannan shekara za a ga 'yan siyasa suna ci gaba da tattara yin budget, kuɗaɗen da za su kashe lokacin da za a hidiman siyasa. Mai rabo a wannan lokacin zai yi arziki, mara rabo a wannan lokacin zai talauce. Talaka kuma a bashi taliya da sabulu da turmi atamfa da sauransu a saye shi. Bayan an hau an shiga gwamnati kuma shikenan, talaka kuma ya ci gaba da shan wahala. Me yasa su 'yan Najeriya duk shekara da shekarun tun 1999 ma, misali jiya jiya ma da aka koma mulkin demokradiyya din, har zuwa yau 'yan Najeriya suna mantuwa, duk shekaru 4 su manta wahalan da suka sha, kuma su zo su ƙara zaɓen wannan gwamnatin ne, a yi amfani da kuɗi kuma a zama Ɗauki mulki.
To alhamdulillah, Alhaji Haruna, kaga na farko duk abin da za ka yi shi domin Allah, to wannan abun shine alaman Hausa suka ce wai gaskiya matakin nasara. To amma yawanci duk masu zuwa suna surutun ba Allah ba ne a gabansu. Dama kayan duniya ne suke fuskanta ya kauce. To da ya dawo, to suna shirye su bi. Na farko kenan. Na biyu, mutum in ya ji daɗi daɗi ya kuce, to shi ke yawan tunawa. Amma wahala akan sha ta na shekara 100, to in daɗi ya zo na kwana 100 sai a manta da an sha. To kaga siyasar Najeriya tana da tsari irin nata, amma a rubuce, amma a aikace wannan tsarin baya aiki. Akwai kuɗin da yanzu ka kashe, sai a ce wai in aka tashi ƙirƙiran ƙarya, sai a ce takarar shugaban ƙasa za ka kashe kamar biliyan 5 ko 10 a hukumance. To amma sai ga ɗan takarar shugaban ƙasa ya ba mutum ɗaya biliyan 60, biliyan 100. Kuka gane ko? Akan ya za a yi kawai a kawo mashi jiha kaza. To ga wancan abun na rubuce, a aikace ba shi ake yi ba. Shi kuma talakan Najeriya ya riga ya kai wani matsayi ne cewa ya gane cewa ko Hausa Bakwai mu yadda da zaman nan ko kar mu yadda, Yahaya Barasa ne aka naɗa, saboda haka an riga an zaɓa mana. Ko ka fahimta ko? Kuma a baya PDP sun wani irin zaɓe, sukan ce wai ƙuri'a kaɗan mai albarka ya fi mai yawa ba amfani. Mu ɗin nan mun sha zuwa rumfan zaɓe, muna tsaye, kafin a gama zaɓen za mu ji ɗan takara a rediyo yana cewa yana Malami Abdulkadir Isa Naira godiya murnan zaɓen shi da suka yi karo na biyu, kuma ga ƙuri'a ma hannunsu ba su zaɓen ba. Sai dai a yi a gama da lauyoyi, a je kotu, a ɓata lokaci. To wannan ya sa kaga talaka ya kai wani lokacin da sai a bashi taliyan ko omo ko gishiri, sai ya ce kawai bari ya karɓa, saboda ko ya karɓa Yahaya Barasa ne, ko bai karɓa ba ma shi ne. Ku ka fahimta ko? To siyasan ana yin ta babu aƙida ta siyasa, babu manufa. Kuma su wane ne su kansu 'yan siyasan? Yanzu nan a cikin makon da ya ce Atiku ya fita PDP sau nawa? To kaga ashe ba manufa na siyasan ko ba kuma aƙida nata. A'a, mulki ne kawai matsalansa. Kwankwaso ɗin nan daga gan shi, PDP ta masa riga da wando, har da takalmi, har da aljihun bayan wando, duka PDP ta mishi. Tunda menene? Bai taɓa mulki a wata jam'iyya ba sai a PDP.
Haka.
Duk mulkin da ya ƙarƙashin PDP ne. A PDP ya gwamnan farko shekara 4, ya ministan tsaro shekara 4, ya zo ya sake yin gwamna, duka a PDP ne.
Duka a PDP.
Daga baya ya yarda irin na siyasa, ya koma jam'iyyar APC. Kuma me ya kai shi APC? Ai yawon neman mukami ne. Ku ka fahimta ko? A lokacin suka yi PDP tawaliya, suka haɗu suka karya Jonathan.
Su biyar ba.
Ku ka fahimta ko? To yanzu Jonathan kuma da ya sa su daga gaba da Allah ya sai koma gefe yana kallon su. Yanzu gaba ɗayan zaka kowanne daga shi sai yaran gidan shi suke faɗin cikin gida.
Haka ne. Shi Shi kuma Jonathan ba a majinsa.
Kuka gane ko? Yanzu da aka yi maganar siyasa ya ce shi dattijan Afirka ne.
Shi ba a jinsa.
Ba ruwan shi da maganar siyasa. To yanzu sai kaga su yanzu ha da kansu sukan ɗauko ɗan kunama sa a jinsu, ana ganiyan wasa ya harbe su. Ko ka fahimta ko? Yanzu misalin da nake son baka, kaga a da in aka samu Abba hannu a baki, zaka ce ba zai iya ciza ba. To a yanzu fa?
Har akwai lokacin da aka zo ana ce Abba tsaya da kafanka.
Ai ya matsayin ai masu faɗin wannan riga tsayin.
Kenan magana Ta tabbata kenan yanzu.
La ilaha illallah, siyasa ne ba babu amana a ciki, balantana ci maka amana. Babu alƙawari ma a ciki, balantana ka ce an saba ma.
Na.
Ku ka fahimta ko? Kuma yanzu su Abba na da wani dama fiye da yadda kake tunani akan Kwankwaso, saboda me? Akwai mulki a hannun shi.
Haka ne.
Kuma mulkin ba wai yana neman na ƙasa da shi ba ne, a'a, na sama da shi ne suke neman shi a tafiya da shi.
Haka ne.
Ku ka fahimta ko? To ta yaya zai tsaya mana, ta yaya zai kamun gafiyan baidu?
Kuma su suke neman shi, ba shi yake neman
Ya kama wannan bai yanka ba, ya ga wata ta fito rami, ya jefe ta da wancan, suka haɗe suka watse duka. Yanzu jam'iyyar NNPP ba ita suka ci gwamna. To NNPP nan kowa zanta da kayan marmari ne, da apple ne, abarba ne, gwanda. To sai ga Madugu ya buɗe nashi mai littafi. To mai littafin kuma a wurinsu sunanta absence, babu ita.
Haka ne.
Ku ka ko?
Ba ta cikin ma kundin kundin zaɓe.
To su a wurin su wannan mai littafin babu ita. To yanzu ya za a yi?
Ba ta cikin
An ce an kori jagora a jam'iyyar, to shi kawai tsaya zaman jiran gawan shanu. To inda na ƙasa da Abba ne suke kira, ba lalle ba ne bisu. Amma a'a, yanzu Abuja ne ake kada ƙararrawa, ake hura usur.
Kuma shi ake jira. Kuma a tsarin APC, in gwamna ya shigo jam'iyya a jiha, shi ke da wannan jam'iyyar.
Haka ne. To ai su shugabannin jam'iyyar APC a Kano kuma sun amince.
A za su amince mana.
Suna maraba da zuwan shi.
Suna to menene mene ma ne a duhu sai samu a fili. Ku kamanta ko za su amince, amma za su yi tsare-tsare irin nasu, shi ma zai tsare-tsare irin nashi, kuma a haka tsare-tsare irin nashi zai tasiri. To shi maganan gaskiya, a siyasan jihar Kano, duk yadda za ka buga, dole Ganduje yana fin Kwankwaso samun nasara irin na siyasa. Ka san dalili?
Na'am.
Ganduje mage ne mai kwanciyar ɗaukar rai.
Likimo.
Ya yadda idan ya haya barasa ya samu, zai bi ka, zai kuma maka ladabi, amma sai ya kama ya ce maka kauce yaro. To shi kuma Kwankwaso
Wato yana da ajanda ta bature, wato yana da
A'a, shi yana iya kwantar da kai ya bi ka, bai duba shekarunka kuma bai raina kujera. Duk kankantan kujeranka zai bi ka. Yanzu da kake zaune a nan Hausa Bakwai, idan ya gane da hulan kan nan mai ruwan kasa da bakin kayan naka zai mashi amfani, yana shirye ya bi ka sahu da kafa sai ya kama. To shi kuma matsalan Kwankwaso, ko da yaushe kafan shi a sama ne, irin Gaddafi ne, yana tafiya ba ma ya kallon ƙasa saboda mulki, sama kawai ke kallo. Me yasa Kwankwaso ya fita PDP? Kaga irin su Atiku, irin su Tambuwal bai isa su bi shi ba, irin su Sule Lamido, saboda kowannen su gogagge ne, kuma kowanne shege ne irin na siyasa, ba wai shege na zagi ba fa. Ko ka fahimta ko? To saboda haka kaga shi yasa dole sai dai ya fita wurin da yana so ya kasance shi ma sarki ne, saboda ba a haɗa damisa biyu a keji ɗaya.
A ce A ce a wannan inda yake din ba kamar sa ba.
To ai yanzu a NNPP faɗa min kamar shi. To amma yanzu ka tambaye ni a PDP, sai lissafa maka irin shi sun kai 50 ko 100. Ko ka fahimta ko? To balantana kuma APC, wanda yanzu a Afirka babu jam'iyyar da ta kai ta girma a yanzu a tafiyan da ake yi. Saboda yanzu a tarihin Najeriya akwai jam'iyyar da ta taɓa haɗa gwamna 30? Babu. Amma kaga gashi a ƙarƙashin Tinubu sun kafa wannan tarihi. Me ya haifar da haka? Tinubu ɗan siyasa ne, kuma mutum ɗaya ke iya rigima da Tinubu a siyasa, shine mutumin da in Tinubu ya bashi ba zai karɓa ba. Amma muddin in zai baka ka karɓa, ba za ka iya rigima da shi a siyasa ba, saboda me? Yana da halin bayarwa, kuma me? Domin neman biyan buƙata. Idan ba haka APC ba, idan da a PDP da na sani na bani, Allah ke ba da mulki, amma Tinubu ba zai shugaban kasa ba, saboda PDP sun yi tsari da ya fi na APC. PDP da yadda za a cire shugaban kasa, za a ga wa'annan gwamnoninsu na zamanin dole a cire a cikinsu ko kuma a cire mataimaki a cikinsu.
Haka ne.
Dole ne su ba su yarda da wannan ba. Kaga Obasanjo da ya gama yana ma kai, ai Atiku ya ɗauka. Atiku kuma gwamna ya ci na wannan lokacin.
Haka ne.
Da ya gama ya ba Malam Umar Yar'adua, ya kawo Jonathan.
Shi ma ya bar gwamna.
Dukansu gwamnoni ne.
Da Jonathan.
Da aka gama aka ɗauki mai girma Namadi Sambo, shi ma gwamna ne.
Haka ne.
To su PDP ba sa da wa'annan gwamnonin nasu, duk yanda za a cikin su sai an cire shugaban kasa ko mataimaki. To amma ka duba APC, Tinubu yana jagaba ne, yana zaune a ƙasa, amma ya zo ya rigima da yaran shi Yemi Osinbajo, ya rigima da Ahmed Lawan yana Senate President, duk kuma ya ɗirka su da ƙasa ya zo.
A to da yaron shi ba shi ya kawo shi ba.
Su suwa suka kawo Atiku da ya samu dama bai gagare su ba? Ko kuwa Atiku ne kawai kakan shi mataimakin shugaban kasa?
To ai ka san ba za ka haɗa kuma siyasan Atiku da Osinbajo ba.
Abinda nake son ka gane,
Domin Atiku gogagge ne a siyasa, Osinbajo ko ba dan siyasa ba ne.
Mataimakin shugaban kasa. Yemi Osinbajo mai yi? Mataimakin shugaban kasa.
Kami Atiku ya yi mataimakin shugaban kasa.
A tarihin Najeriya an taɓa yin farfesa mataimakin shugaban kasa?
Osinbajo.
Sai Yemi Osinbajo ko?
Sai Osinbajo.
To amma a haka Tinubu na ƙasa.
Kai ba farfesan siyasa ba ne.
Sai ina so ka gane, ai shekara 8 kana mataimaki ko shugaban gidan mahaukata, ka riƙe mataimakin shugaban mahaukata na shekara 8, wallahi ka san hauka.
Ko ka sa a yan wata 2 3 ya shigo siyasan, aka sa shi siyasan kuma aka ɗauke shi mataimakin shugaban ƙasa?
A ba wata 2 3 ba ya Attorney General na Tinubu shekara 8 a Lagos, ya kwamishinan shari'a shekara 8, ba wata 2 shigo A matsayin kwamishinan shari'a a gwamnatin siyasa, political appointment ne, ai ba zaɓen shi kai ba, mukami ne na siyasa.
Wata nawa ne? A matsayin siyasa.
Ku ka fahimta ko? Ya Attorney General na Lagos shekara 8 a gwamnatin Tinubu. Kuma Tinubu an ba shi mataimakin shugaban kasa, sai aka hangi kamar musulun musulun za a faɗi, ya ga bai da yadda zai ya kawo kiristan. To amma sai ka gane wani abu, idan da PDP ne na gaya maka a lokacin nan, idan kaddara ya sa sun ba Tinubu takara, to ka'ida mataimakin shi Kashi Shatima ba za su ɗauko tsohon gwamna ba, gwamna mai ci ne a cikin su zai tafi. To amma kaga APC me ya haifar da haka? Saboda Buhari Allah ya masa gafara, kamar ranar sunan shi an karanta constitution, shi kawai a bi dokan ƙasa, kawai abin da dokan jam'iyya ta tanadar abi a ba kowa dama.
A ba kowa dama ya
Kuma a wannan lokacin, idan ban da kabilanci da addini a cikinsu, ni a wurina dukan su Rochas zan zaɓa.
Okorocha.
Saboda na fi ganin aikin shi a talaka a fili fiye da su. Ni a wurina, na gaya ma gaskiya ne, ni a lokacin ina delegate, ni Rochas zan zaɓa. Amma Rochas ya duba ya ku yan uwana yan Najeriya, aka gama mai dalili saboda bai ba da kuɗi ba, ko ƙura ɗaya ba wanda ya bashi daga jihar Imo ma. Haka aka gama, aka ce Atiku ya kwashe, Rotimi Amaechi ya zo na biyu, Ahmed Lawal ya zo na uku, Yemi Osinbajo na mataimakin shugaban ƙasa tsinci kanshi na huɗu.
Shine na huɗu.
To kaga wannan wani irin primary election?
Ba ga su suka tura shi bayan ba, Osinbajo ba.
To ai na gaya maka shi yana mataimakin shugaban ƙasa, bai amfani da daman shi na bai gina gaban shi A na ce maka bai gina gaban shi ba.
Shi yasa na gaya maka Osinbajo ba dan siyasa ba ne. Inda dan siyasa ne da ya gina gaban shi.
To shi kuma Tinubu kaga yana zaune a ƙasa, sai ya hikima, sai ya kama gwamnoni, gwamnonin kuma musamman na arewa, na arewa ma musamman Abdullahi Umar Ganduje, saboda ana tsoron tallata Tinubu.
Nawa suka gina gaban shi?
Amma Ganduje ya fito fili ya ce Ya buga mashi.
Da su El-Rufai.
A'a, El-Rufa'i bai yi Tinubu ba. Mai makan mu adalci, mu jihar Kaduna Rotimi Amaechi aka yi a primary election, saboda amma Malam Nasiru alkawarin mataimakin shugaban ƙasa, sai dai ba su kai ba ne. A ƙarshe aka canjin kuɗi suka koma mu Tinubu. Kuma Tinubu a ƙarshe ne suka a ƙarshe ne Bishi, amma primary election Tinubu ya sani Amaechi suka yi, jihar Kaduna ba mu yi shi ba.
Daga baya ne ya bi Tinubu. To Amma ka san in ba kai yanzu yanda ka faɗi haka ba, ka san ba kowa ne ya san haka ba. Ka ga yanda El-Rufai ya fito yana yayi zafi sosai akan Tinubu.
To a jajirce wanda ya san da aka canja kuɗi ne.
To shine ake magana jajirtattu ba.
Fahimta? To ai shi Tinubu dan halal ne na siyasa. An kai mashi labarin Ganduje ya sayar da filin Idi, ko baka san wannan ba?
Haka ne.
An kai mashi labarin Ganduje yanka makabarta, ko baka san wannan ba? To amma lokacin da ruwa zai ci shi yana teku, Ganduje ya miƙa mashi takobi ya kama ya fito da shi. Har yau kaga ya juya mishi baya. To Allah ya ji kan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, abin da ya rasa da shi za a haɗa Hausa bakwai nan da ku, sai a zo a faɗa mashi duk macuta ne, watsar da ku ya ɗauko na gefe. Ni kuma yana zuwa in ci kasuwa nan samu abin da na samu. To shi Tinubu yana lura da son da yake bukatan taimako, in dai ka taimake shi zai taimake ka. Shi yasa ga duk yanzu daga kai mashi karan Ganduje, gara ka je makabarta da ganga ka buga ka tashi, dan ba zai ɗauka ba. Me dalili? Ganduje ya taimake shi, ya tafi da delegate na Kano 44 local government, ya ƙi zama, yana tsaye sai ya tabbatar ma ka zaɓe a siyo waje sannan ya koma. Amma Malam Nasiru daga jihar Kaduna ya je da delegate, Rotimi Amaechi suka zaɓa, saboda an masa alkawarin mataimakin shugaban ƙasa. Shi yasa kaga Rotimi ya zo na biyu a wannan abin a primary election.
Amaechi.
To amma a ƙarshe tun da an riga an kayar da su, jagaba ya ɗauka. To shine kaga Malam Nasiru bayan an canjin kuɗi ya fito ya ce shi ma dattijo ne, shekarar shi 60 da ɗan wani abu, Babu wani dattijan arewa sai su kaza kaza.
Da uku.
To a ƙarshe kaga menene? Sai aka yi mashi bice da kulli irin na siyasa, saboda mu ministan lantarkin na ai mun so a bashi, saboda mai dalili? Yana iya rigima, kuma wannan ministan lantarkin an ba mai rigima zai iya gyarawa. To amma sai suka gane cewa wasu za su rasa abinci, ya je zauren majalisa ya dinga dogon turanci ya koma gobe. A ƙarshe da kanshi, tunda ba yaro bane, yana da manyan mutane a ciki, to abin da Najeriya take ciki kashi 10 yana da labarin bakwai ko takwas. Da kanshi kaga ya fito ya ce baya so. Amma mun sani ya ba da ministan muhalli, yaran shi ne, kuma har yanzu na ciki.
Ministan muhalli na yanzu.
Har yanzu nan yaran shi ne, saboda yana ministan Abuja tare suka aiki, sakataren gwamnatin jihar Kaduna da ya yi shekara 8 ɗin shi ne, kuma shi ya ba da shi Balaraba Abbas, har yanzu kuma shi ne. Sannan kuma menene, ya ba da Hadiza Bala Usman, mai ba Tinubu shawara na musamman. Haka tana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa ƙarfi a wannan gwamnatin. Wannan su ya ba da ita tun da yarinyar shi na siyasa. To ka gani?
Madalla.
Sa'an nan kuma har yanzu ɗansa na cikin shi na nan a cikin jam'iyyar, bai fita ba.
Bello ba.
To saboda haka kaga shi siyasar Najeriya talaka ne ya dace ya shiga makarantar ta natsu tun kafin a rufe rijista, yi hankali da kanshi. Amma wancan daga gansu yan gyara samun sa'a ne, ba ta kai suke ba, ba tuni suke ba, menene za su samu? Saboda Allah ya cire musu, alhamdulillah, a cikin tafiyansu kullum ci suke kaman gara kuma neman kuɗi suke.
Ya kake ganin kafa ainihin wato yanzu kaga uba ya koma wata jam'iyya, ɗa yana jam'iyya mai mulki, kuma ana ta kushe kushe, ko da yake shi El-Rufai shine yake kushe gwamnati da sauransu. Kaga shi Bello ai an tambaye shi, ai ya ce maganar rigimansa da Uba Sani, ya ce shi wannan ba ruwansa.
Abokin shi ne tun suna yara.
Ehe, ya ce wannan shi ba ruwansa, bata shafe shi ba. Ya kake gani ainihin wato su gwamnoni yanzu da suke ƙoƙarin kafa 'ya'yansu su zama wani abu, kamar yadda Sule Lamido ya tsaida nashi Mustapha ko a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Jigawa?
Kawo
Kamar yadda duk da dai shi kuma wannan sakawa ne, yadda Abba ya ba dan ya ɗauki Mustapha Kwankwaso, duk da haka ana raɗe raɗin ma ya yi murabus daga kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano da sauransu.
matasa da
Duk da shi kuma ana ganin kamar akwai alaƙar rigima tsakanin gwamna ne da babansa ya sa ya sauka. Ya kake gani yanzu su gwamnonin da suke ƙoƙarin kafa suna su 'ya'yan akan ainihin wato mukamai?
To alhamdulillah, kaga tsarin da Kwankwaso ya ɗauka, to ko wannan Mustapha dan shi ba gwamnatin Kano sai sun yi wannan rigima. Saboda akwai ai duk Najeriya gaba ɗaya Najeriya, Sani Yarima Ahmad shi ya fara ba mataimakin shi gwamna duk Najeriya.
Yariman Bakura Haka.
Mahmudu Aliyu Shinkafi.
Aliyu.
To amma ya ka gani ƙarshen wasan? Yayan shi na sarkin Bakura ma sai da aka cire shi.
Haka.
Ko ka fahimta ko? To amma wannan daman Yarima ya samu ya zo da Abdulaziz Yari. To tun da ya gane haka, Yarima baya sa baki a siyasan Zamfara, ko zai sa a ɗaki ne ba a midiya ba. Ya kira ka, Alhaji Isa Naira je ai kaza, ya haya ba rasa je ai kaza. To amma kaga shi bambancin siyasan Kwankwaso, ai kaga Ganduje ya nuna mashi shi tsohon gogagge ne, kuma tsohon gara wicket ne, kuma tsohon gara wayis ne. Ku ka fahimta ko? Kaga Kwankwaso ai ya bashi gwamna kuma ya tafi sanato. To amma yana so yana Abuja kuma ya ba da umarni a Kano. Bai yiwuwa kana direban mota sitiyari na hannunka, ni in ce ni ne zan riƙe birki da clutch da totur, kai ka san haɗari za a yi. To riban ka idan riba na da kai motan ta sha lodi ta sha kaya, in kalle ka sai in ka je hawa ka kasa, in ka tambaye na matsayin tsohon direban ce ma kai canji da giya kaza kawo.
Ya ce zargi ne katsalanda ake mashi.
Wani ne?
Ai, zargi ne ake mashi, ba katsalanda a gwamnati.
A haba, ai mai hankali shi ke gane ɗingishin kwaɗo.
Abun da ya faɗa ba.
A'a, wai ɗan siyasa in ya gaya maka Allah ɗaya ne, kai da ko baka yi da ba?
Na yadda.
Idan ɗan siyasa ya ce maka shi ba neman duniya kawo shi ba, kai da ko baka yi da ba? Ni ina ɗan siyasa na ce maka ni ba neman duniya ya kawo ni harkar siyasa ba, kai da ko baka yi da ba? Kaga fassaran baka yi da ba, ko ba ka ba ne? Ai wanda ya kai ba shi ne zai faɗa abin da ake yi ba, a'a, na tare su za su faɗa. Yanzu kai barin maka wani tambaya, da kai da mai wannan gidan da muke zaune, kun zauna kun yi interview da Kwankwaso, kuka tambaye shi a maganan sarakuna, me ya gaya muku? Abin da ya faɗa an yi ko ba yi ba? Tun kafin a zo wurin kai ɗin nan da kai aka yi wannan firan, shi yasa nake wannan tambayan da mai girma Abdullahi Sa'adu, ko ba ka ba ne? Ya maganan taɓa sarakuna, abin da ya faɗa an yi ko ba yi ba? Misali sai ya ce shi ba gwamna ba ne.
Haka ne.
To shi yana nuna cewa shi ba gwamna ba ne, shi jagaba ne, uba ne na gwamna. To amma tafiyan da ba abu Allah, ka gane ko? To dama karkenta a kusa ne. Kuma Tinubu wannan yafi da yake na gwamna, in ya canza shiga a bashi naira biliyan 250, ina mai tabbatar maka ko ni ɗin nan Kwankwaso ya fi ni gaskiya, ba abin da zai hana koma wannan jam'iyya da APC. Saboda dama ba Allah ba ne a gaban 'yan siyasan duniya ne, kuma ga ta nan a buɗe hanyar da za su samu shine kawai.
Madalla, madalla. Masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiya mu akan wannan maudu'in da muka ɗauka. Injiniya Adamu Sadu, ina ga akwai muryar masu kallo da sauraro, mu je mu ɗauka kafin mu dawo ko.
Tasha mai albarka.
Alaikum salam.
Sunana Alhaji Yaro daga Bulbula a Jos, Najeriya.
Na.
Ni tsokacin da zan yi akan yadda siyasar Najeriya ta ɗauke. Wato gaskiya tsarin da aka bi na mai da jam'iyya ɗaya a Najeriya, wannan tsari bai yi ba. Saboda mun ga irin fafutukar da lokacin da tsohon, wato shi shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu yake adawa da PDP. Irin abubuwan da suka dinga yi, duk abin da PDP ta yi shi zai fito, su za su fito gaba ɗaya su dinga magana akan abin bai ba. Hatta kai ga lokacin da suke fitowa su yi zanga-zanga saboda su dinga nuna abin da jam'iyya mai mulki a lokacin, wato PDP, suke yi ba mai kyau ba. Sai ga shi yanzu su sun ƙi su jure wannan adawa. Duk wani wanda ake ganin zai yi tasiri a ɓangaren adawa sai a yi ƙoƙari ko a mai barazana ko kuma a nuna mai wani ƙarfin mulki ko kuma a tura mai kuɗi har sai ya dawo ya tafi wato jam'iyya mai mulki. To gaskiya wannan tsari da aka fito da shi bai yi ba a Najeriya, fi sabilillahi. Ba haka ake demokaradiyya ba. Ya kamata masu iya Hausawa sun ce wai ai adawa ita ce gishirin demokaradiyya.
To duk gwamnatin da ba adawa a tattare da ita, wannan gwamnati ba za ta taɓa ma mutane abin da suke so ba, saboda duk abin da za a yi za a ce ya yi daidai. Amma in dai akwai 'yan adawa, dole za su yi ƙoƙari su binciko su ga inda aka kasa domin su faɗa. To da fatan za a gyara. Salamu alaikum, ni ne Alhaji Yaro daga Bulbula a Jos, Najeriya.
Madalla Plateau State. Na gaba.
Lallai kan siyasa kan ta ɗau zafi jihar Kano. Na ga yau yanda aka yi cikan tsinke da jami'an tsaro a ƙofar gidan gwamnati.
Haka.
Ana shirye-shiryen a ji cewa gwamna ya ƙaura ya koma APC. To har kawo yanzu ba mu ga babu wani bayani. Tsakani da Allah ne, abin da nake so da wannan abun nasu, kar ya zama yaudarar mutane ko a ce daman suna gudun mutane ne su ga ina jama'a suka karkata. Shin komawansu zai zama alkhairi ko surutun jama'a zai yi yawa? To ni ina ganin kamar har yanzu abin da suke ta sauraro kenan. To sannan kuma barista, abin da ya tayar mun da hankali yau ɗin nan misali, na fitar da labarin cewa ISWAP sun shigo da jirage marasa matuƙa har kusan guda 35 a ƙasar nan, kuma da niyyan cewa za su rinƙa kai wa sojoji har-hare. Tsakani da Allah, wannan labari ne mara daɗi. Kuma shine kullum kiran da muke a wannan gida mai albarka, muke cewa fa hukumomi su yi abin da ya dace. Rashin tsaron nan idan ya tashi ci fa, ba fa talaka kaɗai zai cinye ba. Wallahi su ma zai zo zai cinye su. Suna raina abun. To yanzu dan Allah ya ilahi, in suka fara aiki da wannan abun, waye ba za su taɓa ba? Kullum kuma muna faɗa musu, tsakanin mai mulki da talaka akwai gaba. Saboda kun ɗauki kuɗaɗen mutane kun tattare, kun handame, kun riƙe. Kun bar talakawa cikin rashin jin daɗi. To abin da fa ake gudu, duk gunda tura ta kai bango fa an waigo cizo za a yi. Shi ne ba a son a je wajen. Tsakanin da Allah su kiyaye, su yi abin da ya kamata su yi, su murtsake wannan abubuwan. Idan kuma ba su murtsake ba, to duka zai taru ya haɗa ya cinye mu. Dama shi talaka in ka ji ya ce sama ta haɗu da ƙasa, dama tsakiya ba shi da komai ne. To dama su suka tara, su suka yi gine-gine.
Haka ne.
Haka ne, Alhaji Yahaya.
Tudun Wada Gombe a Najeriya.
Madalla malam, mun gode. Na gaba. Wanda ya ce kasuwa ta ƙone ai bayi da shago.
Salamu alaikum, Hausa Bakwai Talabijin. Gidan talabijin ingantacce wanda Afirka muke bugun gaba da shi. Alal haƙiƙanin gaskiya, wannan tattaunawa, maudu'i da kuke tattaunawa da wannan bakon naku, maganganun da wannan bako ya faɗi duka gaskiya ne. Rikicin siyasa ya tsami a Najeriya, babu shakka wannan maganar gaskiya ce. To shi ya nuna ya yi magana duka kan warja ce da Hausan da yake ƙoƙarin bayyana wa al'umma, kuma haka abin yake. Wai me laifin Tinubu a kai na ƙoƙarin mai da gwamnoni duk su mara wa jam'iyyar PDP, APC baya? Me laifinsa? Kowa ya samu dama a mulki fa, ƙoƙarinsa yaya za a yi ya koma maimaita mulkin nan kamar yadda wa'adi ya ba shi dama. Sai in hakan ta buwaya, musamman an samu disaster, matsala ta disaster ta siyasa ko wani abu daban. Amma ni har gobe ban ga wata hanya da jam'iyyar adawa za ta bi don kayar da Tinubu ba a zaɓe mai zuwa. Saboda me? Abin da ke faruwa sai dai a buga karan batta tsakanin juna, mai rabon shan duka zai sha. Domin me? Talaka har yanzu bai san inda aka ga dosa ba. Maganganu ne kawai a baki, maganganu ne kawai a baki. Domin me? Domin ni abin da nake tunani, kawo yanzu ya kamata a ce akwai jadawali na 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun dattawa, majalisar dattawa, sanatoci da gwamnoni waɗanda aka wa a ture, talakawa suka yi musu bore, suka jehe su akan halin da suke ciki.
Tun Allah al'umma su bincika su gani ko kuma su yi muna bayani, tun sanda Tinubu ya hau mulki zuwa yanzu sun ji sanatoci na ƙorafi ko an taso da ƙorafin sun ji ƙorafin ya yi tasiri? Tun sanda aka kafa gwamnatin ƙasa a rayuwar nan Najeriya ba a taɓa 'yan majalisun tarayya da sanatoci waɗanda suka kwashi kuɗi a gwamnati ba daga shugaban ƙasa irin yanzu. Ba a taɓa gwamnonin da aka turo maƙudan biliyoyin kuɗi ba irin yanzu. To wani bakin magana gare su, bakin maganan me gare su? To ya su kuɗin banki ko ya anshi bashi da ruwa na hukumomi ko na mai gidansa ya hana shi domin a yi tintilaka, a yi siyasa don a ci riba. Ga kuɗi ga banza an miƙa ma allocation ɗinka su kutum ka sa aljihunka. Wannan Tinubun dama mun faɗa lokacin da ya zo yana neman shugabancin ƙasa, mu ba ma tare da shi saboda mun san ko waye shi, ko ya yi daidai ko bai daidai ba, duk sanda ya shiga gaba sai dai bin sau. Sannan ta yaya za a juya shi? Talakawa ne kawai ke iya juya wannan mulkin. Talaka to yana jin yunwa, ta yaya da ruwan jiki ake janyo ruwa na rijiya? Har ta yaya ake tunanin cewa canza wannan? Masu tunanin cewa su an ci kuɗi su ƙarya, duk labari ne. Ta yaya aka bari shugabannin ku na gaba gaba wajen karɓar kuɗi don su bi mutum har kuke tunanin a samu wani canji? Ita kuma jam'iyyar ADC da ake wani haɗaka a haɗa, babu shakka babu wani mutum mahaluki wanda ya ƙarfin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Ojukwu Akata of Bayelsa, Maili of Lagos, Sarki of Tibi, King of China, Bawo of India, Sardaunan Ganye, Atiku Abubakar. Ba wanda ya girman a wannan jam'iyyar ADC. To amma me, wallahi wallahi ba wani canji da za a samu na kifar da gwamnatin Bola Ahmed Asiwaju Tinubu, wallahi sai tare da jajircewar Tinubu ne talakawan ƙasa, sai tare da rufe idanun talakawan ƙasa su karɓi kuɗi, in karɓa za su yi su ƙaurace su da haka. Mace sai ta zo mai juna biyu ta haihu runwar zaɓe, sai ka yi hamsu salawatu runwar zaɓe. Komi da ka sani sai ka aje ka abin ga in haka nan za a zai yi misali kamar a yi wannan. To shugabanni kuma sun anshi kuɗi a matsayin cin hanci da rashawa na duk abin da aka yi sun kawar da idanu, talakawa ne kawai ke shan wahala. Yanzu ka diba irin masifar da ke faruwa a yankunan da ake fama da harkar rashin tsaro. Kai har shawara muka fito muka ba duniya cewa mu mun yi sacrifice ɗin albasussukan mu a sayo makamai a miƙa mana mu tunkari waɗannan mutane. In dai ba shiri ne tsakanin gwamnati da wannan. To wani duk angle ɗin da ka shiga a wannan ƙasa al'amarin sai matsala. Siyasa ma bai ma dace a yi tana 2027 ba. Saboda talakan ƙasa na cikin wani hali. Naku har kullum mai magana da ku Zayyanu Atom Tambuwal, Sokoto State, Najeriya.
Adala mutanen Sokoto. Agaba.
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai TV tauraron al'umma, fata alkhairi zuwa gare ku. Rikicin siyasa a Najeriya. To, ya yi barista ya maka fata alkhairi. Mai farko mai magana Rabi Abubakar daga birnin daga Nijar. Ina maka fata alkhairi. Wannan rikicin siyasa da ake yi da Najeriya, to gaskiya abin su in ka ɗauki wannan fanni na siyasar Najeriya haka suka gada, rikici ne. In an kai wanga ana wannan sai a shigo a yi wanga. Kuma idan ka diba fannin siyasar Najeriya, cike take da son rai, saboda duk abin da siyasa za ka siyasa don ka samu kuɗi, ba don ka gina al'umma ka ba, dole da kwai rikici ciki. Dole da kwai rikici ciki. Sai dai muna musu fata alkhairi, kuma muna kira ga 'yan siyasar Najeriya da al'umma su ga tausayin al'umma, su bar danganta siyasa da son ra'ayinsu, su danganta siyasa da in suka shiga siyasa za su gyara al'ummarsu da ƙasarsu. To idan mutum ya ɗauki wannan manufa ba ta son ya yi arziki da shi da ɗiyan shi ba, to wannan manufa gaskiya ba ta kai ƙasa ga ci gaba. Amma in ka ɗauki siyasa, za ka siyasa don ka samu ka hidda al'umma ka ko ƙasarka daga da wani kunci da take ciki, to insha Allah Allah zai kama maka. Amma in ka ce ka yi magana manufofinka na kuɗi ne, to ka ga dole rikicin siyasa ne. Sai ka ga wagga matsala ga wagga abubuwan sun lalace, kuma kullum gidan jiya ne. Kuma gashi Najeriya ita uwa ce uwa ƙasa, ka ga duk wanda ya koyi da ita
Sai sa duk wanda ya ce ya koyi da ita wanga ɓangaren siyasa, kaga ƙasar shi tana cikin lo. Ka gani, ina maka fata alkhairi. To a tashi lafiya yayi barista.
Madalla, madalla, mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tashar Hausa Bakwai ne muku fata alkhairi. Manyan baki, jagoran shiri Yahaya Haruna Barista, manyan bakinka da Isa Naira, ɗan uwana Bakano, da Abubakar Adamu Zaria, kun zo da wani maudu'i da yake da matuƙar amfani gare mu. Kuma muna tare da ku kai tsaye yanzu haka. Sai dai da yake na ga kaman Yahaya Haruna Barista, na ga kaman an zo fashin baki ne, an ce tsage gaskiya komai ɗacinta. Wato za a faɗi abubuwan da yake a zahiri kuma ba tare da nuna wani abun nan tsoro ba. To amma abin da na kalla yau kan plateau naku, ko in ce kan tebul naku, yaro na Abubakar Adamu Zaria, na ga kamar ya zo mana da wata hula. To amma hular dai ban ga ankwa a jikinta ba. To shi sa sai na ga kamar ko ya zo da wata jam'iyya ne yau. To amma dai mun sa shi a sikeli kuma muna sauraron sa, har yanzu ba mu ji ya kauce hanya ba, yana maganar da akan abubuwan da yake gudana kuma yana faɗan abin da yake faruwan na zahiri. Amma hular da na gani kamar ba zan saurari shirin ba, ganin cewar kamar shi yaron na Abubakar Adamu ya zo da wata hula wadda ta nuna kamar menene, sai dai na kalli hular sosai, sai na ga ba hoton ankwa ba ne a jiki.
Ba Tinubu bane.
To Haruna Barista, wannan shiri naku yana da matuƙar farin ciki, yana da matuƙar alfanu gare mu da jan hankalinmu da kuke yi.
Ilyasu Haruna Marabu.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Sai wani ɗan tsokaci da zan yi da rigingimunmu da yake faruwa daga nan jiha ta mahaifata Kano da kuma matakin tarayya dangane da sauya sheƙa da gwamnoni suke yi zuwa wata jam'iyya guda ɗaya. Duka gashi nan muna kallo, amma wani ɗan tsokaci zan yi. Siyasar Kano sai Kano, ba wani abin da zan iya cewa saboda yanayi a kai. Amma dai ina mai tabbatar muku akwai kallo a wannan shekarar da a wannan shekarar zaɓe idan ta zo akwai kallo. Da kuma wani ɗan gyara da zan yi ƙwaya ɗaya akan maganar wannan shi Abubakar Malami koko Malam Malami zan ce, dangane da wata magana da yake ta babu wani ɗan takara da ya isa ya kada shugaba mai ci yanzu.
Mai gidanka. A ina Kano.
To ina so dai na ja hankali a kai cikin girmamawa, tare da girmamawa, ba na faɗe ta don wani wannan magana da za ta fito daga bakina ba don wani abin nan ba.
Ilyasu Haruna Marabu.
Tsakanin siyasar ku ta Kamaru da tamu ta Najeriya gaskiya akwai bambanci. Duk da maguɗin zaɓe da ake da shauransu gaskiya ne ana yi, amma siyasar mu ta Najeriya ta fi ta Kamaru tsafta. Saboda ta Kamaru completely abin da muke kallonta mu mutanen Najeriya, mu ban ce duk duniya ba, mu mutanen Najeriya kawai ba siyasa kuke a Kamaru ba, saboda wani abu ne wanda ake yin sa. To mu Najeriya ma ba za a taɓa kwatanta irin wannan abun ba. Domin mun gani da idonmu, mun ji labari a baya kafin mu zo, mun kuma gani da idonmu. Idan baka manta ba, ga Jonathan ma misali, me ya faru zaɓen shi? Duk wata ƙarfin izza da ƙarfin gwamnati Jonathan ya nuna, babu wani abin da ya fi tasiri, abin da yake da matuƙar tasiri a ƙasa kamar majalisar ƙasa wadda yake za ta iya saukewa. Ina nufin sanatoci da 'yan majalisun House of Reps suna da dokar da za su iya cire shugaban ƙasa. Amma Jonathan saboda ƙarfin gwamnati ya kai ga ya hana majalisa zama, wadda aka dinga buga mutane ci a gas, mutanen da za su tsige shi ba, amma duk da haka bai hana Jonathan faɗuwa rasha ba. So Abubakar Malami koko Malam Malami, magana ka akwai gyara ganin cewar babu wani mutum zaɓe da za a kare Tinubu. Wannan filosofa ce taku. Amma mu da muke zaune a ƙasar Mu mun san duk shugaban kasa mai inganci ne.
Yaushe ni na faɗi wannan? Shi an ce ba za a kada Atiku ba.
In jama'a Sama a karɓe masa ba, domin mun gani, mun gani, mun kuma gani.
Amma Allah sa.
Duk da yaro ne ni, ban wuce shekara 46 ko da shida. Kuma banda wani iko na Allah, batan basira irin na mutanen Najeriya, ko kuma wani abu da ya zo Tinubu ma zai iya zama shugaban kasa ba. Idan kai misali, idan ka kalli abubuwan yadda suka wakana tun da Allah ya ji kan marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari, mun ta koke-koken yunwa da shauran tsadar rayuwa. Ai talaka da hankalinsa ya tashi, matakin da talaka ya ɗauka na niyyar zai canza gwamnati ai ya ɗauka. Amma sai wata matsala ta zo na wasu 'yan takarkarin mu wanda yake mutum ukun nan da suka fito takara, misali Peter Obi, Atiku Abubakar da Rabiu Musa Kwankwaso, sai suka fito a mabambantan jam'iyyu. Amma duk da haka, malam malamin na so ka ƙara calculation ka gani Peter Obi jiha nawa ya samu, Wadda in ka kalla ya cinye kudu maso gabashin Najeriya, shi yadda ya fito ya cinye, ina jin jiha ɗaya ce bai ci ba a kudu maso gabashin Najeriya.
Hajjo Sassan.
Saboda haka ka ƙirga ƙuri'ar sa miliyan nawa ce, ta kai wurin miliyan 10. Atiku Abubakar yana da miliyan kusan 11, Kwankwaso yana da ƙuri'a kusan miliyan 2. Duka in ka lissafa wannan ƙuri'un, ƙuri'a miliyan 20 da kusan uku na wata jam'iyya ce ƙwaya ɗaya, na wata jam'iyya ce ƙwaya ɗaya, banda wasu ɗan kurakurai da aka samu na Yobe aka zaɓa Atiku wadda bai taɓa cinta ba. Yobe aka zaɓa Atiku, misali Yobe aka zaɓa Atiku da ɗan wasu jihohi guda biyu wadda bai ci ba, wannan karan Atiku ya ci su. Duka in ka cire, inda ɗan takarar ƙwaya ɗaya ne, sai an kada shugaba mai ci a lokacin Buhari, ba shi yake takara ba misali, sai an kada jam'iyyarsa, ma'ana shugaban ƙasarmu na yanzu. So jama'a sun kalli wannan kurakuran da suka yi. Duk inda ka zauna za ka ga ana kallon wannan kuskuren, an san an yi. Wadda idan zaɓen nan aka zuba a daidai wannan lokacin, dan takarar nan ƙwaya ɗaya da yake fitowa a wancan fatin, kamar Peter Obi da yake ciki ya balle ya fito a Labour, a ce a'a bai balle ba, yana wannan jam'iyyar. Idan aka so canjin wannan zaɓen da yana maka, an so a canza, an so a canza, amma matsalar 'yan takarkaru da ƙuri'an nan mata Kwankwaso yana PDP sa kusan miliyan 2 ta PDP. So idan ka lissafa abun nan, duk da haka da nawa, da ƙuri'a nawa, miliyan nawa Bola Tinubu ya kara Atiku Abubakar? Yan jarida ne ku masu fashin baki, kun sani. So talaka ya san wannan abun. Zaɓe in aka buga aka ɗan taka a yaƙininmu, idan aka tsayar da ɗan takara na gari wadda zai fuskanci jam'iyya mai ci yanzu, mutum da aka zaɓe shi, magana ta gaskiya, in dai har rinjaye ya kai rinjayen da ba zai dannu ba, babu wani dalili da zai sa ba ba shi zaɓensa ba. Akwai bambanci tsakanin zaɓen ƙasar mu, duk da wannan abubuwan da ake faruwa, ana kwatantawa fiye da na Jamhuriyar Kamaru gaskiya. Saboda haka shine ɗan gyaran da zan yi. Kuma duk da wani abubuwa na gwamnoni da ake sake sayewa da sauransu, na gwamnoni nawa ne, gwamnoni nawa ne suke kan jam'iyyar? Ku lissafa mu. Akalla akwai gwamnoni wadda suna kan jam'iyyar, ko shugaban kasa Muhammadu Buhari, komai nasa Masari da mai da sauransu, ai in ka lura Atiku shi ya ci Katsina. Saboda haka lissafa mun jihohin sun kai shida. Akwai lokaci da na ga lokaci ba zai bani ba, magana ta za ta yi yawa. Ina muku fata alkhairi, amma duk inda aka tsayar da ɗan takara na gari ya yi kyakkyawan cin zaɓe, babu abin da zai hana bashi zaɓe a ƙasar nan. Ina muku fata alkhairi duka, dukkan ku ina gaishe ku, ina muku fata alkhairi da duk yan uwa da abokan arziki, Zakar Sa'ad da sauransu, a gaida mana su. Abubakar Adamu, na fata alkhairi. Isa Naira ɗan uwana, ina maka fata alkhairi.
Ina godiya, ina godiya.
Babana Haruna Barisa, fata alkhairi gare ka. Sunana Ilyasu Haruna Maraku daga karamar hukumar Doguwa da ke jihar Kano Dabo, tarayyar Najeriya. Ne muku fata alkhairi da fatan za ku tashi lafiya.
Shi dan sabuwar state ne.
Madalla.
Shi dan sabuwar state ne.
Eh, to Ado Alhassan Doguwa shine gwamnan.
Eh, shi ne sai.
Shine gwamna.
Sun samu tigari ko?
Tigari ba.
Sabon gwamnati kake mai sha.
Gwamnati da su shi ne tsaya tsakani da Allah su yi mana aikin da ya kamata, ba a tsaya ana ta cece kuce ba. Don jam'iyya ɗaya ƙasa ba, jam'iyya ƙasa ɗaya aka Babu challenge, wannan ba ci gaba ba ne a siyasar duniya, bare na ƙasa Najeriya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Hausa Bakwai. Da fatan kuna nan lafiya. Wallahi muna nan muna jin daɗin sauraron wannan faɗakar da mutane da kuke yi. Amma wallahi maganar lamarin Najeriya nan, 'yan siyasan nan sai dai addu'a kawai. Suna so su dawo jam'iyya ɗaya ne kawai, amma ba saboda wani abu ba ne, ba wai saboda talaka ba ne, saboda kuɗaɗen da shugaban ƙasa yake babba su kawai shi yasa suke ta daddawowa APC ne, amma su ba ruwansu wani maslahan wai talaka ko menene, ba ruwansu. Mu dai damuwar mu malamanmu da fastoci za su haɗa kai su tausaya ma talakawa, a zo a haɗa kai amma talaka aiki, a zaɓo wanda ya cancanta ko daga cikin Kiristan ɗin ko daga cikin Musulman. An san mutanen kirki, sai a zaɓo mana mutanen kirki su zo su wakilta talakawa. Amma ba wai yau muna wurin kasuwan ba, muna hanya, muna tunanin ɓarayi, muna tunanin 'yan kidnappers, su duk babu ruwansu wallahi, ba abin da ya shafe su. To amma babu komai, muna nan muna ta addu'a, in Allah ya yarda Allah ya mana maganin su. Ba komai wallahi. Muna magana da Murtala Asanafi daga Plateau, Jos. Yawwa, tashi lafiya.
Madalla mutanen Jos. Na gaba.
Kwata ta yamma da Bauchi.
Ce Allah ya mana maganin su, shine addu'an kawai.
Shi ne kawai. Mun su sun ɗauka ba zaɓe yake ba, rubutu ne da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai, ina muku fata alkhairi. To, na ji maudu'in da aka ɗauko yau. Rikicin siyasa ta yi tsami a Najeriya. Ai muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, ba tsami ba, ya Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya ɗaci ya bauri, ya ɗaci ya bauri, a rasa yadda za a yi a haɗe shi don darajar Alƙur'ani Karim. Amma ba haka ba, meye dalili da za a ce an ɗauki fati ɗaya kawai an ajiye? So ni da mu Nigerians mu zauna mu san me muke ciki, mu san me muke ciki da waɗannan jama'a. Yanzu dai ga su suna nuna mana kalan rayuwarsu, kalan fatan jikinsu, kalan yadda suke tafiyar da al'amura. To ya kamata mu ma mu samu maganin ta nutsu, mu natsu, mu gano menene mafita a wanga al'amarin siyasar Najeriya kafin 2027.
Allah shi
Abun babu sha'awa, wai ango da gwanjo. Ya kamata mu zauna mu dubi cancanta, mu fita harkar fati, mu fita harkar fati, mu talakawa da suke mallaka yanzu suna yin yadda suka ga dama.
Ya ɓaci.
To ba tsani ba, insha Allah, insha Allah sai an rasa yadda za a yi a haɗe abu. Mu dai zaunu, mu tsayu, musamman matasa a tsayu a sha maganin ta natsu, mu ɗauki cancanta ba fati ba, mu fita harkar batun fati.
Haka ne.
Allah ya muna jagora. Allah ya kiyaye mu, ya kawo mana mafita a cikin wanga matsalolin Najeriya. Wallahi abin yana yawa.
Haka ne.
Ina muku fatan alkhairi ya barista da su Malam Adamu, ina muku fatan alkhairi dai dukan ku. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Ma'assalam, mai magana Hadiza Ibrahim, Kontagora, Niger, Nigeria.
State.
Ma'assalam.
Mun gode duka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abin da nake nufi da yadda aka ce rikicin siyasa ta yi tsami a Najeriya, yes, ta fara tsami ga tsohin da ke cikin Najeriya wa'yanda ba su bari matasa su yi abin ƙwarai. To tunda har ta fara musu tsami, dole kaga dole a zubar da miyau. To ku matasa ku tashi, ku tashi ku nemi abin da zai sakaye leɓɓanku, ku nemi cancanta ba fati ba. Su tsohin nan ku bar su su ta hidima da fatin su. Wanga ya canza can, wanga ya canza can, ba ruwanku. Ku ku nemi cancantaccen mutum guda ku tsaya a kan shi. To shine abin da nake nufi kenan. Tsami ta ringa tsami musu kenan, ya haɗa da bauri da ɗaci. Ka san dama mutum ya tsufa, bakin shi kuma bai da control. Ko me ya zo mashi shi ba a cikin jin daɗi yake ba. So ku ku natsu matasa, ku natsu. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya nemo mana mafita ga al'amarin Najeriya. Ma'assalam. Mai magana Hadiza Ibrahim, Kontagora, Niger,
Kontagora, Niger State, tsohon hanyar Lagos.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Barista tare da wanda kuke gabatar da wannan shiri mai albarka, ina muku fatan alkhairi.
Magana Hamza Umar Faruk, magajin unguwar Dankali.
Zaria.
Kuma coordinator na Awareness for Human Rights Charity Foundation da ke Najeriya. Wannan shiri da kuke yi, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin.
Don kuna faɗakantarwa sosai da ƙara wayar da kai al'umma game da halin da ƙasa take ciki fannin siyasa da tsaro da kuma yadda za a shawo kansu. Ina da tambayoyi musamman ga Malam Isa, yadda na ga ya yi abubuwa muhimman magunguna. Ina da tambayoyi musamman a kan shi, kamar yadda ya kawo magana game da cewa dambarwan Abba Gida Gida da Kwankwaso, da kuma yadda yake ganin halaccin cewa Abba ya koma jam'iyyar APC shine halacci, irin cika alkawari da suka yi ma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To wannan magana da ya yi, ina ganin cewa ni a hangena wannan ba shi zai haifar ma Abba ɗa mai ido ba. Saboda lokacin da Abba yake neman takara, kowa ya sani Abba idan aka ce shi ne ɗan takarar da zai tsaya ya kada ɗan takarar da ke APC, wanda APC ne ke mulki a jihar Kano, aka ce Abba ne ba Kwankwaso ba, to ina ganin ba wanda zai iya cewa wannan abu ma zai yiwu. To shi kanshi mai girma shugaban ƙasa ya san mahimmancin Kwankwaso a siyasance, kuma Kwankwaso ina ganin a maganar cewa wai yanzu shi ƙaramin ɗan siyasa ne, har na ji wani ya ce zai iya lissafo irin yadda a kowace jam'iyya zai iya kawo irin shi kamar 50 ma. Ai ina ganin cewa in banda Buhari a halin yanzu dai marigayi, ba za ka faɗo wani ɗan takara wanda za a ce gashi daidai ke da farin jini na irin Kwankwaso ba.
Allah ya ji kanshi.
Kuma abin a bayyane yake, saboda ya bambanta kai shi da 'yan siyasosin. Haka Malam Nasiru El-Rufai, su ma sun fito ayyuka ne wanda suke yi, ko kuma abubuwan da kake gani kamar ƙalubale, ko in ce muke gani kamar ƙalubale ga su. To gaskiya ga mutane, musamman mu waɗanda muke zama gurare majalisi majalisi da kuma gurin da ake maganganu ƙauyuka ko kuma wani abu, to wallahi tallahi ina ganin farin jinin waɗannan mutanen ba zai taɓa gushewa ba a idon duniya ma kawai. Saboda idan yanzu ka ɗauki aikin Malam Nasiru a nan garin Kaduna, tunda ni ɗan Zaria ne, zan iya cewa aiki ɗaya da Malam Nasiru ya yi ma mutanen Zaria wanda har yanzu ɗin nan da nake magana, ko in ce a yau ma ana amfana da shi fiye da shekaru 20 a baya an neme shi ba a samu ba. Wannan abun ko shi ne ruwan famfo. Wannan ruwan famfon da Malam Nasiru ya sa ma birnin Zaria da ko'ina, ina ganin shi kaɗai a ɗauke shi a matsayin aiki da ya ma Zaria. Wallahi mutanen Zaria ba za su manta da Malam Nasiru ba. Ban ganin cewa ya kori ma'aikata, koran ma'aikata ya ɗiba ma'aikata. Sannan Malam Nasiru ya yi abubuwan da suna da yawa wanda ni dai tsakani ga Allah in faɗo a yanzu gaskiya suna da yawa, ba zan iya faɗo su ba.
Kamar gadon sama unguwan dankali.
Kuma ni ba ina cikin jam'iyyar ADC ba ne, ba kuma ina APC ba ne. Wannan maganar da nake yi ina yi ne tsakanina ga Allah, saboda na riga na sani yadda abin ke tafiya a halin yanzu a zahirance. Cewa kuma wai Malam Barista yadda kai magana da gaske ne. 'Yan arewa wallahi tallahi mun zamanto kaman kajin da kake magana cewa ana cewa sai da tsaba, sannan yadda mutum da ya zo ya watsa mana sai mu cafe mu mushi abin da muke yake so.
To gaskiya a bana da alamu tun daga ƙauyuka wallahi za a samu canji. Kuma muna ganin cewa fitan gwamnoni su koma jam'iyya mai mulki ba shi zai sa fa gwamnati ta faɗi ba. Tunda ƙaramin misali ya faru a nan ƙasar Kamaru. In dai ba dannewa za a yi gwamnati ta ƙi faɗa ba, to kuma a Najeriya ba zai yiwu wannan hakan ya faru ba.
No kuma.
Insha Allah muna ƙara ƙarfafa ma al'umma akan cewa su fito su yi PVC ɗinsu kuma su zaɓi abin da suke so. Maganan ba da kuɗi, insha Allah kowa zai anshi kuɗi, amma fa za a zaɓi abin da ake so, tunda a bayyane yake. Ƙungiyoyi sun yi yawa na wajen wayar da kai al'umma a Najeriya ko kuma in ce a Arewa. Saboda duk ta inda ka buga yanzu za ka gani ƙungiyoyin ƙara ma hauhawa suke yi. Gidan rediyo ana kan yi, sannan kamar nan da nake magana social media, ina ganin da yawa in dai akwai wanda yake bibiyan abubuwa zai ga wayewan ma ta ƙaru ne fiye da da. Ina roƙon Allah ya taimaka muku akan shirin da kuke yi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara ma Hausa Bakwai ɗaukaka tare da ma'aikatansu, Allah ya girmama ku da girman shi, Allah ya biya bukatunku alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka muku da alkhairi. Mai magana Hamza Umar Faruk, fagacin anguwan Dankali, kuma coordinator na Awareness for Human Rights Charity Foundation. Mu kwana lafiya.
Madalla mutanen Zazzau, insha Allahu da wannan muka zo ƙarshe wannan shiri. Ina ga za mu samu ranar da za mu ɗora, za mu ci gaba da akan wannan maudu'in ɗin, za mu tattauna domin akwai waɗanda suke raɗe-raɗi da dama cewa Tinubu zai iya canza mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ɗauki wani daga arewan nan. To wa kuke ganin cewar Tinubu zai iya ɗauka? Za mu samu rana mu ƙara ci gaba da ainihin wannan maudu'in akan wannan maudu'in da muka ɗauka da su kuma baƙin nan da muke tare da su. In mun samu ƙarin ɗaya to, in kuma ba mu samu ba akan wannan maudu'in za mu ci gaba mu faɗaɗa saboda yanayin lokaci. A madadin su baƙin da muke tare da su, Injiniya Adamu Sado, wannan shiri ya zo ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sado, ni Barista Haruna ke ce muku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huta lafiya.